Gaskiya ƙawata mutumiyar kirki ce, kuma na yi matukan sa'an da na same ta a matsayin ƙawa.
Gaskiya ni ban yi sa'an kawa ba.
Farida da Khadija kenan, ƙawayen juna, suna hira kan tasirin ƙawance, kama daga taimakawa juna ya zuwa koyawa juna darussa akan rayuwa na 'yan mata. Khadija ta fara da bayanin irin ƙawar da take da ita. To sai dai ga Farida akasin haka ta samu. Ƙwararru irin su Maimuna Ummi Abdullahi, wacce aka fi sani da Coach Diddi, ta bayyana min matakan da ya kamata 'yan mata su yi la'akari da su wajen zaɓen ƙawaye.
So in za ka ɗauka aboki ko za ki samu ƙawa, ki duba halayenta, ya take mu'amala da mutane, ya take treating especially mutane suke ƙasanta, because haka take gane mutum. Suna daraja mutane, suna daraja iyayensu, suna daraja malamansu, suna daraja al'umma.
Amma tambayar ita ce, wani tasiri ƙawance ke da shi a tsakanin 'yan mata?
Kin ga na fari, ƙawa wacce za ta taimake ki in kina cikin matsala, kuma sannan kika yi kuskure za ta gaya miki gaskiya, ba za ta ɓoye ba.
A wannan bayanin da kika bani, kin ɗaura na kan hanya mafi dacewa. Yanzu zan ringa la'akari da wani irin ƙawaye ya kamata ringa mu'amala da su.
Bin matakai da sharuɗɗan ƙawance, kama daga zaɓen ƙawaye, zai taimaka wajen kyautata mu'amalar da suke yi. Hakan zai yi tasiri wajen kyautata zamantakewarsu da makomar rayuwarsu a tsakanin 'yan mata.